Ita indicator da muke gani, ko in ce moving average, su suna baka ainihin ƙara confirmation ne a kasuwa, sannan suna ƙara nuna maka cewa lalle price ya je inda ya je, sannan kuma lokacin da zai juya ya riga ya yi. So akwai indicatoci kala-kala wanda ainihin ba koyaushe nake recommending yin amfani da indicator ba, saboda ni ne indicator kaina da kaina. Bana saka indicator a chart ɗina, sai dai dalilin wasu suna da sha'awar yin amfani da indicator yasa nake ɗan yin bayani akan ainihin indicators ɗin nan domin mutane su amfana. So ina so mu sani cewa amfani da indicator yakan shagwaɓa duk wani trader, domin ainihin yakan sa cewa mutum yayi relying da wannan indicator. So idan kana da wayo a harkan forex, ya kamata ka san cewa indicator kamar tool ne wanda zai taimaka maka wajen samun confirmation na cewa lalle lalle price ya riga ya je inda zai. Forex yana cike da ruɗani idan baka tsaya ka mai da hankali ba, amma idan ka tsaya ka mai da hankali ka kula, so lalle abun ba zai baka wahala ba. So a wannan bidiyo insha Allahu zan yi mana bayani akan moving average guda biyu, that is exponential moving average, MA kenan, EMA ake kiranta. E ɗin tana nufin exponential, M ɗin tana nufin moving, A ɗin tana nufin average. So zan yi amfani da guda biyu yanzu na nuna mana ya ake aiki da su, sannan me da me ake dubawa da su domin a shiga kasuwa a lokacin da kasuwa take yin uptrend ko kuma take downtrend ko ma take ranging, idan dai ainihin kai range trader ne. To wannan bidiyo ne wanda insha Allahu nake so mutane su tsaya su kula su complete a kai. Za ku ga mafi yawanci cewa a videos ɗina nakan yi amfani da ainihin 4 hour time frame. Eh, lalle 4 hour time frame da shi nake amfani wajen shiga kasuwa saboda ya fi bani riba insha Allah. So kamar yanda kuke gani yanzu, ba tare da ɓata lokaci ba zan je na fara bidiyon. Babban abin da zan fara yi shine waɗannan indicators ɗin zan cire su daga cikin ainihin indicator na. Idan muka koma baya, kun riga kun san yanda ake adding indicators. So zan koma cikin function kenan, zan cire su. In kuka kula, ta farko wannan 30 moving average ce wacce na bata kala red, sannan ta biyu kuma ta zo da 40 moving average. So duk zan yi deleting ɗinsu kuma zan yi deleting komai insha Allah. So amma maganar deleting komai na fasa saboda analysis nake yi akan wannan yawa. So zan shiga function ɗina, zan yi deleting, zan danna nan zan goge su. So gashi komai ya riga ya gogu. Yawwa, babban abin da kowa ya sani akan wannan signal tawa, ko kuma in ce kafin na je nan, wannan videos ɗin da nake na kan wannan channel ɗin kyauta ne. Kada wani ya siyan maka da bidiyon da nake yi a nan. Duk gaba ɗaya bidiyo na free ne na kan wannan channel tamu na mai suna Mu Koyi Forex TV channel. Sai dai idan kana da sha'awar shiga ainihin mentorship group ɗinmu, yana nan zaka iya shiga, wanda muke lecture duk sati insha Allahu. Sannan kuma muke a baby akwai tsare-tsare dai kala-kala wanda sai kana da interest, amma biya ake, kuma biya ake kuɗi masu ƙarko. So wannan shine. Idan kuma baka da halin biya, so ka tsaya kai sticking da waɗannan bidiyon, ka bi su a tsanake a hankali, ba za ka rasa samun abu na kashewa ba. Duk wani abu da na ce strategy ne, ka ɗauka ka yi amfani da shi domin yana aiki a 100%, ba wai lalle ko kuma in ce 90, kaso 99 cikin 100, saboda babu wanda ya isa ɗari ya cika 100% insha Allah. Ba zan muku ƙarya ba, forex tana ba da kuɗi, sannan kuma tana ɗauke duk wani abu da kake gani cewa ainihin a wannan sana'a ce forex ta tattara da shi. So ka tsaya ka koya ko da ba za ka yi wannan trading ɗin yanzu ba, saboda ƙalubalen da ake fuskanta akan wannan ainihin rayuwa tamu, ko kuma in ce wannan ƙasa tamu wacce take tangal-tangal. So yanzu abin da zan yi na farko, kamar yadda kuka sani ni chunk trader ne ko kuma trend line da komai. So zan fara kamar kullum. Abin da zaka fara yi, step na farko da zaka fara yi shine zaka je ka nemo ina exponential moving average ɗinka. Sai ka zo ka danna, za mu saka wacce za mu sa, amma before ka sa ina so abu step ɗin yanda yake. Na farko zaka nemi kasuwar da take trending, down trend ne ko kuma up trend. Yanzu wannan kasuwar kowa na nuna mai ya riga ya san cewa up trend ne. Gashi idan na dawo na zana trend line ɗina, gashi nan, wannan kowa ya riga ya san up trend ne. To a ƙa'ida ni da nake ainihin bana amfani da indicator, na riga na san cewa eh, lalle wannan trend line ɗin an riga an yi breaking ɗinsa. Idan kuma na zo na ƙara sakawa, duk lokacin da ka samu trend, to in ka matsa za ka samu abin da ake kira channel, za ka iya zana channel. So za ka iya amfani akan trend line kawai ko kuma za ka iya aiki da shi akan channel. So yanzu gashi na riga na ɗauki trend line. Wannan shine step na farko. Step na farko, first step shine ka zo ka zana ka fitar da trend line ɗinka. So kun gani, saboda za Mu concentrating ne a iya nan gurin. Misali, za mu concentrating a iya nan gurin, a iya nan gurin. So mu ƙaddara, sorry, a nan gurin za mu zo mu concentrating, za mu zo mu concentrating a iya nan inda kasuwa take trending. Gashi nan za mu zo mu gama. So nan ma insha Allahu shi ma zan zo na yi aiki da shi. Gashi nan zan zo na saka haka, zan yi concentrating a iya nan gurin. Gashi, so mu ƙaddara cewa wannan zone ne wanda kasuwa ta ɗauki kwana da kwanaki take yi. Gashi nan gurin, misali, gashi nan, bari in filling ɗinsa. Pam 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 pam. Yauwa, wannan zone ɗin gashi shine kasuwa take tafiya. So ina so kafin a yi wannan motsin, ina so a ce na yi detecting, na kama wannan motsin da kasuwa take har a je inda za a je da ni. So abin da zan fara yi, tunda na fitar da channel ɗina ko na fitar da trend line, sai na je sai na saka moving average ta farko. So zan zo na danna nan, sai na zaɓi exponential moving average. Babu inda aka rubuta exponential moving average, sai dai kai da kanka a zaka iya zuwa ka canja ta. Za ku ga cewa a wajen an riga an rubuta moving average ne. To akwai inda ake shiga ake mayar da ita exponential. Idan ka taɓa ta, za ta fito maka da configuration ɗinta gaba ɗaya. So nan gurin da aka sa exponential, kana da damar da zaka iya canja shi ya zama exponential moving average ko kuma ya zama ainihin simple moving average. So idan ka taɓa, zaka ga a nan gurin ɗin akwai wani drop down menu arrow, zaka taɓa shi. Kana taɓa shi zai kawo su gaba ɗaya. Za ku ga cewa muna da simple moving average, exponential, sannan muna da smooth, muna da line width. So kawai zaka zo ka zaɓi wannan exponential ɗin moving average. So sai ka zo nan value ɗin, sai ka canja ya koma ainihin, zaka mayar da shi ya koma 30, volume 30 ita ce ta farko kenan. So komai zaka danna, sai ka zo ka danna inda aka ce done ɗin nan, zaka danna shi. Kana dannawa ta riga ta hau. Yanzu idan ka koma baya zuwa chart ɗinka, zaka ga ta nan ta riga ta zo. Ita kaɗai za ta iya baka dama ka yi trading a kai, saboda za ku gani cewa touch na farko da aka yi a nan, ga touch na biyu. Wannan shi yake nuna maka kasuwa tana trend line. Da ta zo ta zo sai aka yi breaking, da aka yi breaking sai aka yi closing a bayanta. So ita kaɗai za ta iya baka cewa za ka iya trading a kai a tare da ita da komai. So amma still, domin ka ƙara samun confirmation, kamar yadda na gaya mana cewa ita moving average ko kuma indicator nan tana baka damar ƙara samun additional confirmation ne domin shiga kasuwa a nan gurin. Nan gurin da kuke gani, tunda 4 hour time frame ne, ba kwana ɗaya aka yi shi ba, sai kana holding trade zaka gani da wasu abubuwa. So yanzu zan zo na saka yar uwarta. A ƙa'ida wannan da na sa 30 moving average, kalar ta za ta zama red ne. So ita ce signal line. So don haka za mu je mu canja mata kala. Za mu zo nan gurin, za mu bata red color. Gashi nan za mu bata red color. Gashi nan mun canja mata. Idan muka koma za ku ga ta koma red color, gashi nan. So sai mu dawo daidai gurin mu da muke aiki. Gashi nan ta koma red color. So yanzu mun riga mun sani cewa ita tana nuna mana ainihin breakdown ne a kasuwa. So yanzu za mu koma sai mu saka ainihin ɗaya indicator ɗin wacce ita ce take mana confirming a cewa za mu iya entry yanzu. Gashi nan zan zo na saka ainihin moving average, zan zo na danna ta, zan canja nan, daga nan zai koma 30, tunda waccan 30 ce. Nan gurin kawai za mu canja value ɗin, zai koma ainihin 40. So za mu zo mu mayar da shi 40. So ba abin da zaka ƙara yi sai dai ka danna done kawai. Sai kuma kala da zaka canja mata. To wannan za ta koma ainihin green ko blue, duk abin da yake nuna. So za mu yi amfani da blue domin mu duba. Gashi nan kun ga yanzu indicators ɗinmu guda biyu sun tafi. Zaka iya cewa me yasa ban ga an sa exponential moving average ba, sai kawai aka sa moving average? Eh, na gaya mana yanda ake setting ɗin. In ka shiga cikin indicator ɗin, zaka zo nan gurin da aka sa, zaka danna kawai, sai ka danna setup ɗin. Gashi nan. So gashi nan yanzu sun riga sun hau. Abinda kawai zamu dinga lura shine zamu duba ina ne aka samu crossover a wannan kasuwar. Duk inda ainihin 30 moving average, ko kuma in ce 30 ta yi crossing moving average 40, so zaka iya confirming cewa eh, lalle wannan entry sell ne. Lokacin da aka samu crossover a nan gurin, wannan gurin da kuke gani crossover ne. So idan kasuwa ta ɗan dawo, ta yi pullback ta dawo, a zaka shiga kai selling ne kawai. An gane? So nan ma idan ta dawo ta yi pullback, zaka shiga kai selling. So in kuma ainihin daga kan trend line ne, daga iya gurin nan, gashi nan, so Inda aka samu cross over ɗin nan gurin shine zai maka confirming. Wannan dogon candle ɗin da aka yi shine yake maka confirming cewa kasuwa ƙasa za ta ƙare. So ko ya kasuwa ta dawo, to pullback ɗin da muka yi bayani na bidiyo akan pullback, idan ka je ka kalle shi, na ce idan aka yi impulsive, aka yi candle ɗaya, biyu, uku, za ka shiga kasuwa. So iya nan gurin in ka zo za ka ga cewa kana da continuation pattern a iya nan gurin. Gashi nan, wannan gurin za ka ga cewa kana da continuation pattern. So idan ka koma 15 minute lower time frame haka, misali ka dawo ka matso baya, ko kuma bari mu koma 1 hour, sai mu koma ainihin daidai gurin da muke yin aikin. So duk da ba zai koma ba, ba zai koma ba, so da sai na nuna mana. So a iya ɗan nan gurin da kuke gani, ɗan nan gurin za ku ga cewa ainihin a shi ma continuation pattern ne. So za ka iya amfani da shi, kaga ka ƙara samun confluence, sai ka ci gaba da trading. So wannan shine kaɗan daga cikin amfanin indicator. Mun riga mun ba da na uptrend, yanzu za mu yi amfani da na downtrend. A lokacin da kasuwar ta samu, aka samu cross over koyaushe, so za ka jira a yi pullback. In kuka kula, a daidai nan gurin an samu cross over, so kasuwa ta dawo ta taɓa ta. To a nan gurin kana da ainihin sell ne, za ka zo kai selling a nan gurin. Haka idan ta ƙara dawowa za ka ƙara yin selling, idan ta ƙara dawowa za ka ƙara yin selling. So kun ga kenan muna da sell how many times? Muna da one, muna da two, muna da three. So wannan da sell ne. Kuma shi ma idan ka zo ka tashi ka zana, za ka ga cewa kana da channel ne mai ƙarfi. Gashi nan, misali gashi nan na riga na zo na zana haka. So zan zo na zana na ƙasan sama shi ma, gashi nan, gani, gashi nan channel ɗina ya riga ya fita. Gashi nan, kada kai pausing ɗinsa yanda zai. So haka idan ka koma still za ka ga cewa dai kasuwar abu ɗaya iri ɗaya take ta fitarwa. Gashi nan, nan ma shine, za ku gani, amma shine gashi nan ƙasa ma shi ma gashi, ku gani, nan ma shine gashi nan. Ina aka samu cross over? Gashi nan an samu cross over a nan. A ina za mu zo mu entry? Tunda aka samu cross over, za mu zo mu entry a nan gurin. Gashi nan first entry, sannan muna da wani entry ɗin a nan, muna da wani entry a nan, har sai da aka ƙara zuwa aka ƙara samun wani cross over ɗin a nan. Sannan kun ga mun samu entry guda biyu. Aka ƙara samun wani cross over ɗin, mun samu entry ko ya. So wannan shine. Sannan so a nan gurin shi ma gashi, in kuka kula za ku ga cewa nan ma shi ma dai abin da na riga na samu ne. Gashi za ku gani, za ku ga gashi an samu cross over, amma kuma ɗan motsin kaɗan ne. Ba yana nuna maka cewa lallai lallai idan aka samu cross over za a yi motsi sosai ba. No, no, no. Wani lokacin kasuwar takan ɗan yi motsi kaɗan ta haƙura. Za ku ga cewa nan gurin shi ma cross over aka samu, kasuwar ta yi maintaining, tana ta tafiya, tana ta tafiya, tana ta tafiya. So gashi nan, wannan shine insha Allah. Kada a manta cewa cross over da muke nema 30 ne da 40, that is 30 ta crossing 40. Haka kuma ko kuma in dai downtrend ne shi kuma 40 ta crossing 30. So in kuka kula a nan za ku ga cewa 30 ce, 30 red kenan cross 40, which is blue, a sell kenan. Sannan a buy shi kuma in kuka dawo kan buy za ku ga cewa ana downtrend shi nan, ina yake? Bari in nemo shi. Ana downtrend, yawwa, gashi nan ana downtrend, gashi nan. Za ku ga cewa a nan a down uptrend shi kuma za ku ga cewa 40 ce, 40 ta yi crossing 30, an gane, a buy kenan, a buy signal. So duk lokacin da 30 moving average, that is duk lokacin da 30 EMA ta yi crossing 40 EMA to is equals to selling opportunity, an gane. Haka zalika duk lokacin da 40 EMA exponential moving average ta yi crossing 30 EMA exponential moving average is equals to buy opportunity. So wannan shine ka'idar kawai. So don haka duk lokacin da kaga an yi crossing, to yana nuna maka signal na buying ne. Kun gani nan an yi crossing, 40 ta yi crossing 30. So don haka zaka siya, buy zaka yi, will buy, zaka siya buy ne, kuma buy ɗin zaka siya ka ɗan samu na kashewa ka tafi. So haka idan ainihin ta crossing down, shi ma siya zaka yi. Wannan zaka iya amfani da shi akan kowane time frame.
Idan kai scalper ne, zaka iya amfani da shi akan kowane time frame. Amma 4 hour time frame shine wanda zai fi baka motsi, saboda lokacin da kasuwar ta yi waɗannan abubuwan, za ku ga cewa eh, lalle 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 ta fi motsawa sosai. Amma idan lower time frame ne, zaka ga cewa abubuwan ba sa tafiya a yanda ya kamata. So ka yi amfani da 4 hour abin da yayi sama, an gane ai. So wannan shine ainihin strategy ɗin, excuse me, da nake so na bamu insha Allah. So kada mu yi wasa, sannan kuma kada mu yi wasa da wannan strategy. Kamar yadda na faɗa mana cewa zan yi ainihin zan koyar da smart money a wannan ainihin channel. So akwai strategy wanda zan siyar da shi, wanda dole in mutum yana buƙatar sa specifically, gaskiya sai ya biya kuɗi masu ɗan yawa. Shi akan gold ne kawai, strategy ne wanda zaka dinga trading gold, that is XAU USD, shine gold kenan, gold versus USD. Wannan strategy shi kaɗai akan gold kawai yake, shi ma kuma amfani da indicator ne. So duk wanda yake da interest yana so ya shiga a shi wannan group ɗinsa daban, wanda shi kaɗai gold ɗin zan yi a bayani a kansa. So zaka iya nuna idan kana da interest. Kuma farawa za a yi tun daga farko. Lakcoci ne guda takwas zan yi su daga na ɗaya, biyu, uku, huɗu, har zuwa yanda za ka yi trading, za ka yi entry na ainihin shi a wannan gold ɗin. So idan kana da interest, iya gold ne kawai, iya gold ne strategy, akan gold kawai yake aiki, XAU USD. Kar ka yi shi akan kowanne, iya gold ne insha Allah. So duk wanda yake da interest zai iya shiga. Idan mentorship ɗinmu kake buƙata shi ma, so kana da ainihin zaka iya magana, akwai number a ƙasa. Sannan idan kana so ka kalli complete videos ɗin na wannan darasi, ka duba chat a daidai nan gurin, zaka ga ainihin farkon bidiyon, zaka ga an sa maka complete a bidiyo na ainihin wannan Mu Koyi Forex TV channel. Da ka je ka rubuta akan Google Mu Koyi Forex, Mu Koyi Forex, zaka ga channel ɗin ta kawo maka insha Allah. Bidiyo na ba na siyarwa bane, kada wani ya zo ya downloading ya siyar maka da waɗannan videos. Ina yin su ne ainihin free fi sabilillahi, saboda mutane su samu skills ko knowledge, su gane ainihin ina ma ainihin kasuwar forex ta dosa. Idan baka kalli waɗannan videos ɗin ba, muna da bidiyo guda 59 akan wannan channel, kuma na yi su daki-daki a into version. Akwai version 1, version 2, version 3. Za ka iya shiga sai ka je ka kalle su ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Bari na buɗe kamar yadda ake gani, sai a gani. Misali, muka zo muka rubuta. Idan ka zo nan gurin, misali in kana neman videos ɗinmu, idan ka duba ka rubuta Mu Koyi Forex, Koyi Forex, gashi nan TV channel. To wannan ita ce channel ɗin ta, gashi nan zai kawo maka. Da ka danna, kana dannawa, abin da zai kawo maka na farko zai kawo maka channel ɗin, sai ka danna. Kana dannawa zai kawo maka ita ainihin channel ɗin, gata nan. Wannan ita ce channel ɗin tawa. So in ka danna ka taɓa ta, sai ka zo ka taɓa. Da ka taɓa zai buɗe maka ita, sai ka ɗan jira ya gama loading. Yauwa, gashi nan zai kawo maka komai da komai. So ya riga ya kawo maka channel. Idan baka yi subscribing ba, sai ka danna subscribe. Sannan a nan gurin in kana so ka yi joining ainihin WhatsApp channel ɗita, za ka ga link ɗin a nan gurin. Sannan idan kuma group kake so ka yi joining, a description na kowane bidiyo. So idan videos ɗin kake nema, akwai videos a nan, amma playlist shine inda zaka shiga wanda zaka gansu yanda ya kamata. So za mu danna playlist. Kana danna playlist zai kawo maka su, sai ka ɗan jira. Gashi nan za ku gani cewa wannan yadda ake forex version 3, za ka ga muna da 20 video a kansa. Sannan a nan yanda ake a forex version 2, za ku ga muna da 11 videos. Haka a nan amfani da indicators, wanda wannan bidiyon ma shi ma a wannan ƙarƙashin gurin zan saka shi wajen amfani da indicators, za ku ga muna da ainihin bidiyo guda 10. Shi ma wannan bidiyon da nake yana cikin wannan. So kada ka nemi bidiyo baka gan shi ba a cikin ainihin version sai ka ce baka gan shi ba. No, kowanne in dai da indicator ne amfani, to yana cikin inda aka sa amfani da indicator. So Ga trend line haka, idan na yi aiki akan trend line, shi ma a nan gurin ake saka shi. So wannan kuma complete lecture ne na version 1. So shi ma muna da leccoci guda 10 wanda idan baka kalla ba, ya kamata ka fara tun daga version 1 zuwa a ragowar videos ɗin insha Allah. So idan kuma ba kan wannan da kawai kana so ka kalle su ne a jere, so zaka iya zuwa kan bidiyo. Kana zuwa kan bidiyo sai ka danna. Da ka danna zai kawo maka videos ɗin a jere gaba ɗayan su aka gani. Shi amfanin playlist, idan ka danna zai kawo maka shi daki daki yanda aka saka bidiyon, yanda abun ya riga ya tafi. So gashi nan misali, sorry, da ka zo ka taɓa misali, kana taɓa videos, gashi nan zai kawo maka su videos ɗin. Kun gan su nan, ga su nan a jere gaba ɗaya, wanda zaka gani duk yanda aka yi da yanda aka ɗora su da komai. Sai dai shi wannan ba zai bambance maka cewa version 1 ba, yanda aka ɗora videos ɗin in series haka yake riga yake tafiya. So ga su nan za ku gani har guda 50 da wani abu insha Allah. Amma idan kuma ka zo kan inda aka ce ainihin wannan, in ka zo kan home kuma za ka ga shi ma videos ɗin ne zai kawo maka. Ga gani, ga za ku ga short ɗinmu, ga komai duk za ku gani. Ga su nan, ga wannan dukkansu, duk wanda kake buƙata ka kalla. Kamar irin su bullish and bearish, wannan duk continuation pattern ne, very good. Wannan ya kamata a guda ukun nan mutane in suka mai da hankali, ya kamata a ce mutum yana samun abin da yake kashewa a wannan kasuwar banda wasa. So to wannan shine dai a taƙaice insha Allahu. Idan kana buƙata sai ka je ka kalle su ka ga yanda tsarin abubuwan yake in Allah ya yarda. So yanzu bari in koma can. Kowa ya riga ya sani na yi bayani cewa wannan abun indicator ce, 30 indicator, EMA, exponential moving average, sai 40 exponential moving average. An gane ai. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kar ka manta, idan baka subscribing ba, idan baka mun subscribing ba, ka danna like da subscribe. Sannan idan akwai wata addu'a ka rubuta mani ita, domin hakan yana ƙayatar da ni, yana jin daɗi. Idan kuma kana nema ka ɗan ba da donation ko gift, zaka iya mana magana sai na tura maka da account number ɗina, ka ɗan tura domin ni ma na samu na sha ruwan sanyi, na ji daɗin a ainihin wannan domin samun ƙarfin gwiwa. Kuma bayan wannan kuma ina yi wa 'yan uwa godiya, sannan ina fatar za a mayar da hankali domin gane cewa eh lalle kowa ya riga ya gane wannan abun yanda kasuwa take riga take tafiya a kasuwa. So wannan ba wani abu ne mai wahala ba idan ka tsaya ka mai da hankali kuma ka bi abin da nake gaya ma. Wannan abubuwan da kuke gani ana yi kuɗi ake biya, kawai ina yin su ne saboda mutanenmu su amfana su ɗauka. Kuma na biyo hanyar da ba ko ba wata wahala da za ka sha idan ka bar. A da kafin ka iya forex ana shan wahala sosai da sosai gaskiya. So amma yanzu komai ya riga ya ɗan sawwaƙa, so za ka gani. So bari kafin nan akwai wani guri mai sarƙaƙiya. Ni yanzu misali in aka zo aka cross over a nan, to ba zan shiga a nan ba gaskiya, saboda gashi nan kun ga akwai fake out. To sai ta dawo a nan gurin shine zan shiga. Idan na shiga daga nan ɗin zuwa nan, na samu abin da nake so kawai na ɗan samu. Kuma za ku ga kasuwar ta fara ranging. Sannan masu trading smart money sun riga sun san me aka yi a nan. Saboda idan har za ka yi amfani da SMC, ka riga ka san menene wannan, menene wannan, sannan menene wannan. Wasu za su iya ce maka wannan order block ce. Za su iya cewa wannan order block ce, shi yasa price ya dawo ya yi ya taɓa ta. So gashi nan wasu za su iya faɗa. Eh, haka ne, za su iya faɗa. So amma ni ba zan ɗauki wannan a matsayin order block ba, saboda ba ni da ainihin abin da ake kira inducement. So wannan shine. So amma a nan gurin kuma zan iya amfani da shi a nan gurin. Za ku gani. Sannan kuma za ku ga cewa ma a nan gurin ɗin dai kamar ɗaya kamar a area of liquidity ne. So definitely kasuwa za ta zo ta clearing har nan gurin duka, za ta yi clearing, za ta iya zuwa ta yi mitigating wannan based on smart money concept. Dalili kuwa shine za ku ga cewa a nan muna da imbalance, akwai abin da ake kira fair value gap. Sannan nan ga inducement ɗinmu an yi taking ɗin shi, valid pullback. So wannan kuma za mu iya amfani mu ce order block ɗinmu tana nan gurin insha Allah. So wannan shine. So insha Allah sannan kuma ƙasan ma still za ku ga nan liquidity ne, kuma kasuwa dole ba ta motsawa sai da liquidity. So already an riga an yi clearing wannan liquidity ɗin da yake nan one, two. So already kasuwa ta zo ta yi mitigating ɗinsa a nan gurin, gashi nan. Gani ta riga ta zo ta yi a mitigating ɗinsa. So bayan ta yi mitigating ɗinsa, so order block ɗinmu ta yi transfer ta dawo nan gurin.
Ta dawo, shine kuka ga cewa an zo an ɗan yi abu an dawo nan gurin. So haka idan na koma 5 minute ko kuma in ce na koma 15 minute time frame, na dawo time frame ɗin da SMC suke yawan amfani da shi, na dawo, za ku ga cewa misali gashi, ɗan koma 1 hour, gashi nan, na dawo, za ku ga cewa eh, lalle lalle kasuwar ga abin da ta riga ta bamu. Idan kana magana akan cewa eh, za ka yi amfani da triple top ne, za ku ga cewa nan gaba ɗaya liquidity ne gaba ɗayansa nan. Saboda menene? One, two, four. So gashi nan one, two touch, gashi nan one, two, three. Kasuwar da ta dawo sai ta ce wannan shine support line ɗinmu. Gashi nan wannan line na indicator, sai ta dawo sai ta yi crossing. So bari mu duba mu gani. So kun gani da ta dawo, gashi nan da ta dawo ta yi breaking. So amma har yanzu babu cross over. So mu a ƙa'idan indicator ɗinmu bai mana confirming ba. So don haka za mu jira har sai mun samu cross over. Sai menene? 30 EMA ta zo ta yi crossing na 40 EMA, sannan za mu jira ta yi pullback, sai mu nemi entry ɗinmu insha Allah. So wannan shine a taƙaice. To duk wanda yake da wata tambaya, amma kafin nan bari still dai na ƙara nuna mana wannan. Kun ga nan kasuwar tana downtrend ne. Kasuwa tana downtrend. Inda zan tambaye ku, kasuwa tana downtrend, wacce ce za ta zo ta yi crossing wata a nan? Idan zan tambaye ku. So za ku ga cewa nan 30 ta zo ta yi crossing 40. Za ku ga red ita ce 30, blue ita ce 40. An gane ai. So sai mu kuma dawo nan. Idan muka dawo nan, za ku ga a nan kuma wacce ce ta zo ta yi crossing. Za ku ga red ta zo ta yi crossing blue. An gane? So za a gani duk lokacin da aka samu cross over a tsakanin waɗannan indicators ɗin, so yana nuna maka ainihin ka shiga kasuwa kai selling kawai insha Allah. So wannan shine abun, kuma shine abun da muke buƙata a wannan kasuwa insha Allah. Ina fatan za a tsaya a yi practicing, a dudduba duk inda ka ga cross over, sai ka duba ka ga menene ya faru a baya, sai ka yi wannan. Haka ake backtesting na indicator. In ka ga an samu cross over, sai ka duba ka ga menene ya faru a wannan kasuwar, sannan me yake nuna maka. Nan cross over ne, sai ka duba ka gani me ya faru, sai ka je ka shiga wannan kasuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.